أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنا خليفة sauran uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah mai ni'ima mai falala wanda ya sake haɗa mu a wannan wata mai albarka, a wannan rana, a wannan mazauni, a wannan gida don karanta maulidin manzo sallallahu alaihi wa sallam. To abubuwan da za a karanta a wannan mazauni insha Allah za a buɗe taro da addu'a wanda Alhaji Umar Nisheyi shi ne zai buɗe wannan taro da addu'a. Za kuma karanta Alƙur'ani wanda Sheikh Malam Mansur na Sheikh Malam Ahmad Mata zai karanta, zai karanta mana mata ya sa da cikin Alƙur'ani. Sannan jawabin maraba wanda zan gabatar. Sannan za a karanta halin bisharar maulidi. Sannan huɗubar buɗewa wanda injiniya Ali zai gabatar. Sai karanta saliman wanda za a karanta baki ɗaya. Sai ta tarihin sayyidina Abdurrahman bin Auf wanda Malam Ma'ruf Abdulmumin Koya zai yi. Da haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam akan al'umma wanda Malam Habib Sani Halifa zai karanta. Sai da za mu yi ta'amali da hadisan manzo sallallahu alaihi wa sallam wanda Malam Ibrahim Ahmad Gwamma zai yi. Sai Fail Ahmadi wanda zan gabatar. Sai tani'a wanda za a yi ta. Sai bayani akan ziyarar manzo sallallahu alaihi wa sallam wanda Malam Barzuku na Halifa zai yi. Sai taliki wanda Malam Tijani mai salati zai yi. Sai sallar asuba. Bayan nan kuma sai karanta diwani, sai karatun alburda, sai karanta alqur'ani, sai rufe taro da addu'a, sai jawabin rufewa wanda zan gabatar, sai kuma rufe taro da addu'a. Wannan yamma insha Allah wannan su ne kaɗan abin daga cikin abin da za mu yi a wannan mazauni mai albarka. Yanzu kamar yadda na faɗa, za mu nemi a Alhaji Umaru na Shehi wanda zai wani taro da addu'a.
Salatu goma ga annabi. Ayatul kursi da ilahi. Kul huwa Allahu uku magabatan mu Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama. Alam nashrahna da salatul fati Allah tabbatar mana da alheri. Allah ka amfane mu da wannan maulidi da zamu Ubangiji Allah ka karɓa albarka annabi da Alqur'ani, Allah ka taimaka mana albarka annabi da Alqur'ani. Fatiha da salatul fati. Alhamdulillah. اللهم صل على سيدنا محمد وصلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتقضي لنا من السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها على الدرجات من الخيرات والحياة وبعد الممات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وعلمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله، لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تريهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآبره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Alhamdulillah, yan uwa, wanda shi ne karatun Alƙur'ani wanda muka ji daga Malam Mansur da Sheikh Malam Ahmadu Kwamma, Allah ya saka da alkhairi. To kamar yadda dama an saba, nakan yi marhaban lale da baki wanda abin da ya kama wannan wuri taron gaya wa zukatanmu ko shayar da zukatanmu ko ilimtar da zukatanmu tarihin annabinmu, shugaban halitta, wanda kunne baya kosawa cikin a gaya maka a kuma gaya maka, baki ma baya gajiyawa cikin faɗar manzon Allah. Duk zancen da ake gaya maka idan ya shafi wani mutum aka gaya maka yau, gobe aka sake faɗa sai ka ji ya ishe ka, amma ban da manzon Allah. Duk sanda ake faɗa sai ka ji kamar yanzu ka sake ka fara jin zancen. Idan aka yi uwa a zauna a irin wannan mazauni a gaya mana tarihin fiyayyen halitta, yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓe shi, ya fifita shi a cikin halitta, ya yi masa dukkan tagomashi wanda ba wani halitta irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dan uwa, idan mun haɗu mun ce za mu karanta ko za a shayar da tarihin rayuwarsa, babu shakka ba zuciyar da ba za ta yi murna da jin a gaya mata waye annabin ta ba. Domin wannan faɗan soyayya yake ƙara mana, ƙauna yake ƙara mana, tunatar da mu yake ƙara mana. Za ka ji ɗabi'u irin na manzo sallallahu alaihi wasallam, ka ji ɗabi'u ne ba irin na ɗan adam ba. To duk zuciya kyakkyawa idan ta ji ana gaya mata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, murna take.
Kuma ƙara haske take yi ta wannan zuciyar. Shi sa Maulana Shehu Ibrahim, Allah ƙara masa yadda, yana cewa: faman lisuwal hadi ya rubu qiyadati wa zaka al-mu'anna wa huwa ashqa wa akhayam. Duk wanda zai ja da wata tafiya ba wajen annabi za a je ba, to wannan mutumin shine matsiya, shi ke tabarbe. Falam an ka tagayyiran walan su mubaddilan amma samu gairar Hashimi lasta alhabu. Ni in shi Ibrahim ban yadda a canja yan uwa wani canji a musanya min da hanya wata hanya ba ta annabi ba, to ban yadda da ita ba. Saboda haka yan uwa, a faji fa abin da shi Ibrahim yake faɗa akan annabi. Idan wani mutum ya gama shan iskarsa ya ce wai shi na cikin wai jazaba ta ƙarya, ko yana da awata wata ƙarya, ya faɗa wa shi Ibrahim maganar da ba haka ya gaya annabi ba, to sai ka duba ka ɗauko baitukan Shehu Ibrahim, ka duba ka gaya Shehu Ibrahim yake faɗa akan manzon Allah. Domin shi abin da yake nuna mana, ba shi da wani jagora wanda zai sada shi da Allah irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma tsayawarsa ƙofar annabi ke tsayawa, kuma da bin hanyar annabi yake tawassulin Allah ya shafe masa dukkan abin da ya yi wanda ya na kurakurai. Kamar da yake cewa: alal Mustafa mutari nurul abadi salatun biha tumha jami'u qaba'i fama sama marjuwun siwa fardul haliki da abdi Ibrahima ainul qaba'i. Shi Maulan Mushe Ibrahim wato al'umma ce daga cikin al'umma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan wani mutum ya ɗauki Shehu Ibrahim ya kai shi wurin da ba nasa ba, to shi Shehu Ibrahim shi gashi abin da ya gaya wa kansa, ya ce salati da ra'ayi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daidai ke ƙaunar duk kurakuran da ya yi, Allah ya shafe masa. To sai wani mutum kuma zai ce a wai shi wannan mutumin ya kai shi wata matsayin da ba na annabi, ai shi annabi ma ya kai shi matsayin, ya ce wai Allah ne. Anya kuwa ya san waye shi Ibrahim din kuwa? Wannan kuma shi Ibrahim bai faɗa wannan kalmar shi yake nufi, ko yana da wani shi Ibrahim ne ba wannan ba? To yan uwa, a irin wannan fage wanda Maulana Shehu Ibrahim ya nuna mana a tsaya a hanyar annabi, to da yana matsayin ya kai wata daraja ba wannan ba, ai da ba zai nuna mana kullum annabi za a ba. Ina cewa sabilu salamin fittiba'i Muhammadin, hanyarka kubutacciya ba gargada ba fara, ka bi manzon Allah. Ina cewa rasulun karimun muktaban wa aminu. To kaga kullum a inda zancensa yake, a inda kalamansa suke, shine ban abu manzon Allah. Amma sai in ta mamaki waɗansu mutane ga abin da Shehu Ibrahim ya faɗa a kan kansa, kuma idan wani mutum da ana kare wani mutum wanda mabiyansa za su ce ba za su saki layi ba, ai da annabawan Allah ne. To aka samu annabin Allah wanda mutanensa suka ce Allah ne shi, ba kuma shi ya kore su da wannan ba, ko bai cutar da annabin ba. Saboda haka masu wannan ƙage, masu wannan ƙarya ba su san waye shi Ibrahim ba. Shi hanyarsa kawai a zo abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi zai ke cewa Muhammad ya haifar alami wasilati a baka ilahi ma ya hutu makala. Manzo Allah kai ne tsari na zuwa ga Ubangiji. Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka bai wanda ta fi ƙarfin a faɗa. To duk.
Waɗannan shine zantukan da Shehu Ibrahim yake ta faɗa tun daga farkon diwanin har ƙarshe, yabo ne kawai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ne ya fice. Saboda haka waɗansu wanda suka saki layi, wanda da adalci abinda mutum ya faɗa kansa shi za a yi hukunci, shi ba abinda wani ya gaya masa. Dan da yawa mutane sun saki layi akan Shehu Ibrahim, wanda Shehu Ibrahim kuma sai ya tuhumce su a gaban zatin Allah a ranar kiyama, domin sun gaya masa abin da bai faɗa ba. Shi ya ce bawa ne, kuma al'umma ce, kuma annabi ke bi. Kai kuma ka zo ka bashi mukamin da ba wannan ba, kuma ka ce kuma abin da zai baka mamaki, shi mai faɗan magana da shi kansa da malamin sa, ka tambaye su, kai ka kalle su ba, kai ka san ba wannan mai ba ne, ka san ba su biyo hanyar ilimi ba. A duk gidajen da aka yi farkon aka fara cappa ɗan ma bari ga muku ji, wallahi Shehu Ibrahim da a ce ba wata abu yazo da shi ba na soyayyar manzon Allah, da ba sallama masa Kano ba. Duk Kano da kuke jin waɗannan malaman da suka sallama masa, ba wanda ya karatu a wajen Shehu Ibrahim, ba wanda ya karatu a wajen almajirin Shehu Ibrahim.